Da kai zan rayu ya shugaba mai gida, dan kai ne silar zuwan kauni gaba ɗaya. Ya hayyul qayyum wanda ya yi mu gaba ɗaya, kai ne farko ko da yaushe in zambiya. Kar ka bar ni da kaina ilahu karan juriya, a yaban na saman kauni mutuncin mu gaba ɗaya. Isalati wanda ba misalin shi gaba ɗaya, ga masoyi wanda sansa ke wanken zuciya. Sa a hali na gidansa sahabbansa gaba ɗaya, har Faɗima ba na mance ki sanyin zuciya. Kuma rayar rayuwar da ke sani ɗawainiya, a cikin tafiyar kakar na saurara kajiya. Ya sai layi sake sai ta mun zuciya, na rayu da kai a ko'ina ya mi gaskiya. Ai duk wata rayuwar da ba kai to gaibuce, ga dahir sidiga kato ya zan karkace. Bana ta wanin ka kai kake sai ta na karkace, kai ne sarkinmu mai gida kai din kai fice. Da kai zan rayu mai gida sirrin naka ne, kuma ruyin ka ƙara sai tashi ya dangane. Mun san aikin ka dan kana ba ma bayyane, da cikin ramar kara ke ba mu na cefa ne. Shi ya bayyana ko'ina da shiyar shi gaba ɗaya, kuma shi ne zamsilar zuwan kauni gaba ɗaya. Ya zo ya tafi yana nan a kowace nahiya, jininsa yana ta kewaye har yau duniya. Na zo kaina a kas ina ƙara nazartuwa, ya zan yin ganka duk hijabai si buduwa. In gankan ƙara kallon ka ɗauken damuwa, ruhi yayi saduwa ni da kai ba rabuwa. Me sannan naka ne masoyi na gani ni, mukutar ne me yabon kana san ka san da ni. Ni buri na ka ce na zo birnin zamani, na zo na ziyarci mai gidan kauni farin gani.
IBM on the mix.
Da kai zan rayu ya shugaba mai gida.
Dan kai ne silar zuwan kauni gaba ɗaya.